'Yan bindiga sun sako mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da suka yi garkuwa da ita. Mawaƙin da kansa ne ya sanar da hakan tare da wallafa hotonsa tare da ita bayan an sako ta. Kimanin kwana 20 kenan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da dattijuwar a gidanta da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. A cikin bidiyon an ga Rarara zaune a kusa da mahaifiyar tasa yana rungume da ita. Ya kuma bayyana bayanan godiya ga Allah da ƙungiyar da mahaifiyar tasa tare da miƙa godiya ga mutane da suka taimaka da addu'o'i a kan lamarin. Majiyoyi sun shaidawa manema labarai cewa an wuce da mahaifiyar Rarara ne zuwa wani asibiti a Abuja domin duba lafiyarta. Wani mazaunin garin Kahutu ya bayyana cewa dattijuwar tana fama da hawan jini kuma ya tsananta a lokacin da take tsare a hannun masu garkuwa da ita. A ranar 28 ga watan Yunin 2024 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da mahaifiyar Rarara, inda daga bisani suka buƙaci kuɗin fansa naira biliyan 1. Daga baya sun rage kuɗin zuwa miliyan 900. An yi garkuwa da Hajiya Halima ne a ranar 28 ga watan Yuni a gidanta da ke yankin Kahutu a ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Shaidu a ƙauyen sun ce da misalin ƙarfe 1 na dare ne dandazon 'yan bindiga suka kutsa gidan dattijuwar suka yi awon gaba da ita. Ku dai ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai da ɗumi su. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharda nake cewa bisalam.